Wannan rayuwar da kake gani, in ba kana ɗebi ɗebi ba.
Salamu alaikum, wa alaikum salam. Ni nawa kaina salama. A ni nawa kaina ai. Ba ko nawa ba. Ni ne wara kaina kuma na sawa kaina. Ku ba ku san wallahi. Mucuta azzalimai. Ba ku jin kunya ku kalle ku. Ni ku kalle kiri kiri ne da girman Allah komai ku cuce ku zalunce ni kuma dungu. A kuma a ce har yanzu yaran nan bai biyan buƙata, me amfanin ku?
Dan Allah ne wai.
Laifinsa ne, me yasa ya bibiya?
A to, kai muka zo lokacin da aka rora magana, muka ce za ka zo gurin mu mu baka takarda, amma da yake halin ɗan adam sai ka kewaye ka tafi gurin oga, ka je ka haɗa kutun gwila.
Kuma ba da oga kuka shirya wannan maganan ba, da mu kuka shirya.
To wa shugaban ku bacin ba?
Shugabanmu da shi kai magana?
Ni yanzu ka gani kuɗi na kawai shirki ne. A biya ni kuɗi na kawai.
Daga taimako sai ya zama masifa. Taimaka maka fa aka yi, dattijo fa.
Kaga albishirinka, in kana ganin kun fi ƙarfi na tunda ni kun ga ba nan kokowa da ku ba, to shikenan. Kuma ba ku san kai ku guna alƙali ba. Allah mara kuke sarki kawai ni shine gata na, kuma shi zai mun magani, zai kwata mu kuɗi na.
Gata to mun waye?
Mu waye gatan mu?
Ai kuma sai ku tambaye kanku.
Eh, Allah ne gatan mu.
Waye gatan mu?
Gatan mu Allah.
To!
Gaba da baya Allah ne gatan mu.
In dai kun san shi ko, to shikenan.
In san Allah mana.
To shi zai kwata mu kai ne.
Ka zo ruwa Allah
Kawai dama.
Maganan ma ka tambaye mu mun san Allah ya bata baki ne. Tun kafin mu san ka muka san shi.
Ka ji wannan shi zai zo ga mana Allah.
Abin da na duba mutumi na kan mun fursata, na san ka da zafi. Yanzu kana baje shi sai ka ji ya sha ba ruwa.
Wallahi.
Kana ba shi gwangwanin Maltina uku sai ka ji na karo.
Kwarai kuwa. Allah. Ka ji wannan shi zai ga mana Allah.
Ba
Mutumin da sai sallar asuba a jam'i nake, azhar a jam'i nake.
Kwarai kuwa.
La'asar, magariba da isha shi don ƙarfe 11 dare nake gaba
Sai ka haɗa ka buge su gaba. Kafin na ma ƙoƙari. Dan ni ta wuce ni ta wuce ni kenan, sai dai in ce Allah ya gafarta mana.
To shi kana yi zai ga mana Allah.
Salamu alaikum. Uwar gida? Eh, na dawo.
Ka dawo ne?
Allah ya dawo da ni.
To san da dawo.
Ya kwa kin ga abin mamaki. Rabo rababbe tsungu daga sama ga shi.
Mai gida na ta zafi.
Rabo ne kawai gashi nan.
Kai da kace da ka je ka kawo ɗanye a dafa.
Shinkafa ce da miya da nama. Naman ne kawai ba a sa ba, amma da naman ina can gurin mai sai da abinci. Duk gurin da nake zuwa karɓar kaya bashi sun daina bani. Wai bana biyan bashi. Kuma ba bai min adalci ba. Wani gurin na je mai shagon ya tashi ya aje min yamuri. Na ce malam waye mai wannan shagon, a ƙi magana. Wani gurin kuma na zo in rufe ido ya ce ba zai ƙara bani ba. Sai na ce to kada Allah ya sa ku bani. Sai na je gurin mama Alabi, ina zuwa ta ƙare abinci, na ce zuba min shinkafa. Ita ma sai an yi albashi zan bayar.
Mai gida, kana da matsala guda ɗaya ne, yanzu ana yin albashin nan ba za ka cire kuɗin su ka kai musu ba, dole su hana ka.
Ina ba su, wallahi ina ba su. Kin san dambu idan ya yawa bayya jin mai. Kalkuleta da nake zama na lissafa na ƙididdige kuɗin masu biyan bashi ita ce ta ɓata. To ni kuma kin san lissafi ruɗa ne yake.
Yau kuma da babban abinci a gidan nan.
Ai dole haƙuri zaki ki ci kawai yanda ya samu. Idan ba za ki ci ba ni kunce min ki gani.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.